Jama'a sun gagara fahimtar abin da gangan. Ɗan takara ne zai zo cikin anguwa ko gari ya yi launching motoci sharon sharon 506, ya kawo motoci kamar guda 50 ko 100, a kawo keke napep kamar 100 ko 200, a kawo mashina 300 ko 500, a zo a rabar da su. Sannan kuma wai ku ce bayan kun karɓi waɗannan kayan kuma zai zo wajen ya sake muku asibiti. Dama wannan motocin da ya raba muku wakafi ya yi saboda Allah? Sadaka ya bayar fi sabilillahi? Jama'a, mun fahimta? Yaya mutum zai ware ɗaruruwan miliyoyi ya zo ya raba muku, sannan kuma ya dawo inda ya raba muku ya zo ya gina muku asibiti? Ta yaya? Dama wannan ɗin ya baku ne don ya je ya tarar a gidan aljanna? Ina jan hankali da nasiha ma 'yan uwana ɗaliban ilimi, ku yi taka tsantsan da al'amarin 'yan siyasa, ku yi taka tsantsan da al'amarin waɗansu daga cikin waɗannan 'yan siyasa. Da yawa, akwai da yawa a cikin 'yan siyasa, kaga a ce malami zai zo ya zauna ya ma tara jama'a suna sauraronsa, wallahi haushi suke ci. Wace hanya za su bi su barar da wannan damar da kake da itan? Wallahi akan zauna a shirya ta ta musamman. Kar ka shiga abin da baka san kansa ba. Ku yi taka tsantsan. Kuma a koyaushe kana ɗalibin ilimi, kana mai wa'azi, ka dinga tuna abin da Allah ya baka ya fi abin da Allah ya bashi. Ka dinga tuna haka. Kar ka yadda ka kaskantar da kanka, kar ka yadda ka walakantar da kanka. Allah ya maka baiwa, Allah ya maka goma ta arziki. Ka tuna duk abin da za ka samu, ka tuna duk abin da za ka samu, ka tuna duk abin da za ka samu. Idan ka gina shi akan son zuciya, zai zama maka nadama ranar alkiyama. Ya halatta ɗan siyasa ya ma kyauta ka karɓa, amma fa da yawa na kyaututtukan wallahi cin hanci ne.